Yayin da kuke kula da lafiyarku, ko kun san cewa akwai iƙirarin labarin ƙanzon kurege kan harkokin lafiya? To yau za mu duba wasu daga cikin na kansar mama. Na ɗaya, shin maza ba sa kamuwa da kansar mama? Da dama dai mutane na iƙirarin cewa kansar mama ta mata ce kaɗai, wato maza ba sa samun ta, domin galibi idan an yi maganar mama, kowa tunaninsa kan mata yake komawa. To sai dai akasin haka, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ce ana samun aƙalla kaso 1% na maza da ke samun kansar mama a faɗin duniya. Inda hukumar ta ce sauran kashi 99% duk mata ne ke fama da wannan matsalar. Ƙwararriyar likita kan abin da ya shafi kansa a asibitin ƙasa, Dr. Hannatu Ayuba, ita ma ta tabbatar mana da cewa akwai maza masu kansar mama har a nan Najeriya. Sakamakon bincike, alƙalanci ya yanke hukuncin cewa wancan iƙirarin labarin ƙanzon kurege ne, wato myth a turance. Na biyu, shin 'yan mata ba sa samun kansar mama? Bincike, mutane da dama na iƙirarin cewa mata da suka manyanta ne kaɗai ke kamuwa da kansar mama, wato su 'yan mata da ke ganiyarsu ba sa samu. Binciken Hukumar Kula da Yaɗuwar Cutuka ta Amurka wato CDC ya nuna cewa kashi 9% na matan da ke da kansar mama a ƙasar mata ne da ke da shekaru ƙasa da 45. Haka zalika, Ƙungiyar Likitocin Kansa ta Amurka ACS ta ce yiwuwar samun kansar mama ba shi da alaƙa ko nasaba da shekaru, domin kuwa kowace mace na iya samun kansar da zarar ta balaga. Sakamakon bincike, bisa alƙaluman da suka gabata ya nuna cewa wannan iƙirarin shi ma labarin ƙanzon kurege ne, wato dai myth. Na uku, shin ƙullutu ko ƙari mara zafi a mama ba kansa ba ne? Wasu mata na iƙirarin cewa idan mace ta lallatsa mamanta kuma ta ji ƙullutu ko ƙari kuma baya mata zafi, hakan ya nuna cewa ba kansar mama ba ce. To sai dai da muka tuntuɓi Dr. Hannatu Ayuba ta asibitin ƙasa a Abuja ta ce wannan ba gaskiya ba ne. Sakamakon bincike da alƙalanci ya yi ya nuna cewa wannan iƙirari shi ma labarin ƙanzon kurege ne. Na huɗu, gaskiya ne ba a warkewa daga kansar mama? Da dama daga mutane na ganin kansa a matsayin wani tarkon mutuwa, wato mutum da ya kamu da ita sai dai ya jira lokacin mutuwarsa. To sai dai ƙungiyar likitocin kansa ta Amurka ta ce kashi 90% na masu kansar mama da aka gano da wuri kuma aka fara magani suna rayuwa na tsawon aƙalla shekaru 5, a inda idan aka haɗa da waɗanda ba a gano da wuri ba suna iya samun ƙasa da haka. Mun ƙara tuntuɓar Dr. Hannatu Ayuba ta asibitin ƙasa, ta ce ba gaskiya ba ne a ce ba a warkewa daga wannan cuta ta kansar mama. Sakamakon bincike, alƙalanci ya gano cewa wannan iƙirari ba shi da tushe balle makama, wato dai shi ma labarin ƙanzon kurege ne, a turance myth. Ku ci gaba da bibiyar alƙalanci domin kare kai daga iƙirari ko labaran ƙanzon kurege.